Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai sunana Fatima Hussaini Ladan. Ni ce marubuciyar littafin Mu Ma 'Ya'ya Ne. Makasudin rubuta shi wannan littafi shine domin faɗakar da mata su ma su sani cewa za a iya damawa da su a siyasa, mulki, addini da kuma kowane ɓangare. Kamar yadda ake faɗan cewa wasu suna ganin an bar mata a baya, to kuma mata ba 'yan ƙashin yadawa ba ne, ko kuma in ce ba 'yan baya ba ne ba, su ma suna da gudunmawar da suke iya badawa a tsakanin al'umma. Idan muka dubi tun daga zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yadda mata suka ba da gudunmawa a cikin addinin Musulunci, har ila yau, a yanzu ma haka akwai mata da suka ba da gudunmawa, wanda a yanzu idan har muka dubi irin waɗannan matan na baya, za mu ga za su zame mana abin nunin shaida. To wannan dalili shine sanya na ga cewa ya kamata a ce mu ma matan da muke rayuwa a yanzu mu ɗauko musu irin waɗannan matan da tunanin da suke da shi na baya, mu dawo musu da shi yanzu, saboda su ma su zama musu kamar madubi wanda za su haska su hango baya, don su ma su san yadda za su kyautata gobensu. Wannan dalilin ya sanya a wurin taron har na yi tunanin cewa za mu karrama mata, kamar mu ce wanda suka samu nasara a rayuwa amma 'yan jihar Katsina. Saboda akwai wanda sun kai matakin har ba wai ƙasa ba kawai, ba wai ƙasa kaɗai ba, har ma duniya baki ɗaya. So idan har za mu fito da irin waɗannan matan, zai kasance wanda suke a yau za su yi amfana da irin wannan. Wannan dalilin ya sa na rubuta wannan littafi Mu Ma 'Ya'ya Ne. Kuma sannan akwai wani abu ɗaya shine cewa kamar wurin haihuwa 'ya'ya mata, wasu suna ganin cewa idan aka cika haihuwar mata ko aka haifi ma mutum mace, yana ganin kamar an haifar mishi nauyi, saboda ita mace kawai ba a morata sai dai ta mora. To kuma wannan ba haka ba ne ba. Duk namiji da mace kowane za a iya mora shi, sai dai idan har bai samu abin da yake buƙata ba. Idan har aka ba wa mace dama da 'yanci ta samu abin da take nema, to insha Allahu za a mori ta fiye da yadda ba a tunani. Babu inda aka bambanta, addini bai bambanta tsakanin mace da namiji ba. Yanda ya ce a ba mace tarbiyya haka ya ce a ba wa namiji, yanda ya ba wa mace dama haka, yanda ya ba wa namiji dama haka kuma ya ba wa mace. Amma me Musulunci ya ba wa mace dukkanin damar da ta kamata. So irin waɗannan damammakin su ne muka fito, na fito da su a cikin wannan rubutu nawa, domin mata su ma su san menene addini ya gindaya masu, domin su ma su sani su yi amfani da shi su kai matakin da suke so su zama a rayuwa. Babu abin da mace ba za ta iya ba, babu inda ba a sa ta a ciki ba, komai tana da ciki, sai dai me tana buƙatar ilimi, domin kada ta je ta wuce gona da iri, domin komai addini shi bai bar komai kara zube ba, ya shar'anta komai da komai. To wannan dalili yasa na rubuta wannan littafi. Kuma ina tunanin insha Allah duk mace da ta ɗauki wannan littafi ta karanta, ba na mace kawai ba, amma hatta namiji, za su ƙaru da abubuwan da ba a tunani insha Allah. Sannan kuma zan yi amfani da wannan dama in yi godiya ga ɗaukacin al'ummar da suka samu halartar wannan taro da muka yi na ƙaddamar da littafi da kuma ranar mata ta jihar Katsina. A da farko ina godiya ga gwamnatin jihar Katsina ta ƙarƙashin jagorancin Right Honorable Alhaji Aminu Bello Masari. Kazalika ina godiya ga sakataren gwamnatin jihar Katsina, wato SDS, Alhaji Muntari Lawal. Kazalika kuma ina godiya ga ɗaukacin mutanen da suka samu halartar wannan bikin ƙaddamar da littafin nawa. Zan fara, ko da yake ba sai in nan tsaya lissafo su, suna da yawa, amma dai ina godiya ga kowa da kowa, kada in zo in faɗi wani na manta ban sa wani ba. To ina godiya ga dukkan waɗanda suka samu halartar wannan taro nawa. Na gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi, Allah ya huta gajiya, Allah kuma ya ba mu ikon kaiwa ga gaci.